Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
A ƙasar Saudi Arabia, a abin da bai wuce sati 2 ba ko 3, wato aure 200,000 da wani abu ne rasu, saboda canje-canjen rayuwa, musamman da aka sa mata aka halatta musu yin tuƙi, da wannan 'yanci da aka dinga bawa mata. To a yanzu 200,000 da wani abu, na manta yankan, amma dai a abin da bai wuce sati 2 ba, saboda barnar da ake tinkararmu da ita. Shine amfanin wannan makarantar na wanda ake ƙoƙarin a ɓata tsarin zamantakewar iyali. Daman kuma wancan Bafaranshi abin da ya faɗa kenan, hanya babba da za a yi nasara, lokacin da ya ga wani ya ga Ƙur'ani ce kana aikin banza. Da ya zo mutuwa aka ce, wace shawara za ka ba mu ko wasiya? Ya ce abu uku za ku kula da shi. Na farko, ku ɓata tsarin zamantakewar iyali. In kuka yi wannan kun rusa su. Na biyu, a lalata su matasan, shine yake ta ba su ƙwaya da abubuwa makamantan irin wannan. Na uku kuma shine duk wani mai girma a rushe girmansa, mutane su zama shugabanninsu su zama lalatattu, ba wanda zai dinga ganin su da kima. Yau su yi sata, gobe su yi ha'inci, a dinga zuga suna yin barna. Yau ya zama da kowa ma bai yarda da su ba. Da haka shi kenan ba shugabanci. Haka kun ga wato wannan makaranta tana da matuƙar mahimmanci, saboda waɗannan abubuwa yadda suke tahowa da ƙarfi, saboda akwai mulki a bayansu. Amma mu ba mu da wani mulki, ba wata gwamnati da za ta zo ta ce wannan makaranta tana da wani mahimmanci a wurinta, bari ta bata wani abu da ya kamata. Su kuwa duk wani abu da mulki ya mara masa baya, to fa sai ya yi nasara, sai kai a hankali. Kun ga Malikiya, Hambaliya, Shafi'iya, Hanafiya, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, waɗannan gaba ɗayansu da ba dan da gwamnatoci a bayansu ba, ba inda za su. Gwamnatoci ne suka taimaka suka wanzu. To mu kuma a halin da muke ciki a lamura na tarbiyya na addini, ba wata gwamnati take mara masa baya. Saboda me? Saboda bai dame su ba. To kun ga idan ya zama a Saudi Arabia a abin da bai wuce sati 2 ba, aure 200,000, kuma suna da fa 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba, 'yan shekara 60-70, wajen kusan miliyan 3, ba su taɓa yin auren ba ma. Za ka same shekara 60, shekara shi ne wata shekara, wajen shekara kusan 10, waɗansu mata guda biyu malam makaranta ne, masifar rashin auren ta ishe su, ƙawaye ne suka ce kawai su samu namiji, suka samu wani, suka ce to don Allah ka daure ka aure mu biyu. Ta ɗaya ta ce ta ɗauki nauyin biyan kuɗin inda za su dinga zama, ɗaya kuma ta ɗauki nauyin ci da sha a albashinsu, shi kuma abin da ya ga zai iya je ya yi. A ƙasar Saudiya aka yi wannan. Kuma kun san halayyarsu, akwai wani littafi ma da wata yarinya da ubanta ya ɗaure ta ɗaki, shekarar ta 20 a cikin ɗaki ba ta fito ba, sai dai kawai a buɗe ƙofa a tura mata abinci da ruwa. Shekara 20 ba wanka ba wanki, a nan za ta yi bayan gida, a nan za ta yi komai. Sai bayan ya rasu sannan aka fito da ita. Ita ta rubuta littafin da kanta abin da ta gani. To irin waɗannan abubuwa da suke mu gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mana, da Allah ya sa muna da shi kamar Profesa Ustaz Umar Sani Fagge da ake ta wannan tunani da zai taimake mu. Sai mu gode wa Allah da wannan ni'ima. Wannan an faɗa ne saboda mutane su san abin da Allah ya ba su, saboda da yawa ba ma duba ni'imar da Allah ya mana, mun fi kallon musibar da muke ciki. Amma Allah ya mana ni'ima mai yawan gaske, da haka wajibi ne mu dinga ganin girman wannan ni'ima. Abu na biyu da na samu profesa yana magana game da saduwa. Ita mace fa duk wani abu na duniya bai kai saduwa a wurinta ba, a aure ba. Duk wani abu, abu biyu take so: a yaba mata, a ziga ta, a koɗa ta, a sadu da ita. Kuma rashin saduwar nan yana taɓa kwakwalwarsu, yana taɓa tunaninsu, yana taɓa ɗabi'arsu.
Kuma yana sa su ciwo wanda sai a musu operation, ciwon mara, saboda maniyin sun fi maza sha'awa. Wani lokaci idan maniyin su ya zo ya makale musu a mara, sai an musu operation. Shi sa za ga wani lokaci mata ga sai dinga abubuwa kamar hauka, ba hauka ba ne, motsuwa ce. Ta ga idan ta kusa haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Idan ta gama haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Wani lokaci ma idan tana haila, kuma idan ta haihu za ta ƙara sha'awa. Ka wajibi ne mutane ku zama kun yi ƙoƙari wajen ku kula da wannan abin da farfesa ya faɗa, saboda yanayi na abin nan. Sannan bayan wannan kuma ilimi, kamar yadda Khatibul Baghdadi ya faɗa, iqtida'ul ilmul amal, aiki da ilimi shine jigo. Shi ma abin da yasa kuke ganin Allah yana taimaka masa, yana jarraba abin da yake karantawa, yana ƙoƙarin aikatawa da ɗabbaƙawa da tsayawa akan abin da ya sani, da baya sakaci da wannan. Wannan shine ya taimaka masa fiye da komai, kuma shi zai taimake ku. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine, shi abin da za ku kalla a rayuwa, an rusa mana tsarin karantarwa da malanta wajen shekara 40 kenan. Tarbiyyar mu ta ɗalibai, tarbiyyar mu ta malamai ta tafi sai abin da baka rasa ba. Don haka sai ya zama da cewa ɗalibai ba su ma san mas'uliyar da ke kansu ba. Wannan makaranta kamata a yi ya zama wajibi kowane ɗalibi ya yi tunanin wace gudunmuwa zai ba makarantar nan. Ba kawai ka zo ka yi karatu ka fita ba. Shin wai kai me za ka yi tunani, me ya kamata ka ba da gudunmuwa kai a ƙarfinka, a kuɗi, a hankali, a ilimi, a dabara, a sanayya da kawai mutane? Shin wace gudunmuwa za ka ba wannan makarantar? Shi ne abin da muka kasa, shi ne abin da John Kennedy ya faɗa wa Amerikawa. Yace kada wani ba Amerika ya tambayi wai me Amerika za ta yi masa, shi ya tambayi kansa me zai wa Amerika. Kuma haka ya kamata. Amerika sun ɗora wa kowane ba Amerika lalle ya canza rayuwar mutum 10 a rayuwarsa. Muku addini ba su da iyaka wanda za ka canza. Da haka wajibi ne a kanku. Shi malam tawalu ya masa yawa da zuhudu. Saboda Allah, ko kuma idan ba ku zama masu hattara da tunani ba, sai ku zauna shi kenan, sai an zo an ce da ku ku taimaka, sai an ce da kai. Da can malamai ɗalibansu suna da hankali don sun samu tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Ka'ab bin Ujra, ai ganin Annabi yayi alama yana jin yunwa. Kun ga bai tambayi Annabi ba, amma shi ya fahimci Annabi na jin yunwa. Ita shi bashi da kuɗi, bashi talaka ne fitik. Wanda aka zo aka ce yanka wani abu na fidiya a kansa da aikin haji, bashi da abin da zai yanka. Talaka ne fitik, amma ya tafi yana yawon wani aikin leburanci zai yiwu ya samu wa Annabi abinci ci. Ya kama yawo, ya je wajen wani Bayahude, ya ce yana so zai masa barema, zai masa ban ruwa a lambunsa, ya biya shi. Ya ce a'a, sai dai ka yadda kowane guga ɗin baka dabino ɗaya. Ya ce na yadda. Haka ya dinga ɗeba ruwan nan guga ya jigo ya kai kai kawo, har sai da ya tara dabinan da ya cika tafin hannunsa biyu. Ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan. Ya ce lafiya? Ce na fahimci kana jin yunwa, da haka na je ne leburanci na samu abin da zan baka. Wannan tunanin ake so musulmi ya dinga yi, ba sai an sa shi ba, ba sai an zo an ce a'a a ya kamata kaza kaza. A'a, ka yi wannan tunanin. Idan ka Annabi ya gode masa, iya be shi. Ko dubi Jabir, ana Handak, ya fahimci Annabi na jin yunwa, kawai tafi wajen matarsa, ta ce ba abinci sai wanne da muka rage, ya ce gyara shi. Ya zo ga Annabi ce an shirya maka abinci. Annabi ce ku zo mu tafi, Jabir ya mana abinci. To da yake akwai mu'jiza, suka zo abincin ya ishi kowa. To idan ya zama na ku da kuke zuwa ku yi karatu ku tafi, kwakwalwarku ba ta kai ga tunanin cewar me ya kamata mu makarantar nan ba. Bari muku misali da abin da ya afku akan wani barista kwanan nan. Ana cikin wannan matsalar da muke ciki ta fetur, waye, ana ta kwarmato. Wani mutumin Bendel ne a makocinsa, musulunta yi, ɗan Bendel, kuma ko sun wasu ku sun san shi, barista Ɗayabo mai yarga fata. Makocinsa mutumin Bendel ne, musulunta ya yi. Ya ga kwana ɗaya, kwana biyu babu wuta a gidan barista Ɗayabo.
Sai ya sako kuɗi a cikin ambulan 10,000, ya sallama da shi. Ice na ga gidanka kwana ɗaya ba wuta, kwana biyu ba wuta, kwana uku ba wuta, kuma na san halin da muka shiga ciki a yanzu, kuma ni ba mawadaci ba ne. Don Allah ka yi haƙuri, ga ɗan abin da zan bayar. Ya kamata saboda mutanen gidanka su dinga, yara da mata su dinga ɗan ganin hasken dare yayi. Ice wallahi ba rashin kuɗi ne ya sa ba wuta a gidana ba, haushi suka ban, na ce a daina guga tana zuƙe mana wuta, a daina kunna hita tana zuƙe wuta, a daina kaza. Shine ni ma na ce to da katin ya ƙare, na ce to kowa ya ɗanɗana. Ice amma ko ba komai ka koya min in kula da makocina, na gode. Da haka dan kada ka ce na raina, zan ɗauki ₦1,000, na gode. To wannan fa kaga musulunta. Yanzu ku duna sai ku ce iyayenku, iyayenku, ubanku waye, kakanku waye, ku musulmi ne. To ga wani sabon musulunta ya wuce ku. Kaga shi ubansa, kaga shi da ya ɗaya ba hafizi ne, ubansa mahafizi ne, kakansa mahafizi ne, amma wannan hafizanta ba ta yi masa amfani ba. Sabon musulunta yau ya zo ya abin da shi bai iya yi ba. To haka ya kamata ku dinga tunani. Kowannen ku kamata yi ya zama wajibi a kansa ya yi tunanin wace gudunmuwa zai bayar. Amma ba ka je ka zo ka zo a sadaƙallahul azim sallallahu alaihi wasallam ka kaɗa riga. A da can yanzu misali lokacin da misali zan muku malam ɗan almajir, Allah ji kansa radiyallahu anhu, abokinsa malalin Kumasi, kaga shi ba Tijjani ne, malalin Kumasi ba kadire ne, amma alaƙarsu da nauyin da yake kansa, da ya ga gidan biredinsa da ya yi ana cutarsa a nan cikin Fage, sai masa gida, isa yan haya, ya ce na sai maka gida kyauta. Kun san ba maruwaci ba ne. Ya ce na sai maka gida kyauta, za a dinga kama kuɗin haya, saboda wannan gidan biredin ana cutar ka da yawa. Bai sa shi ba. Bayan ya rasu bai fi shekara 5 6 ba, aka zo aka sai da gidan wajen miliyan 17. Irin wannan tunanin ake so ku dinga yi. Ya fi sallar da zaka je ka dinga wani sallah baka aiki mai kyau ba, ko ka dinga wani kafin na wani azumin Alhamis da Litinin, ga aikin da zaka yi baka yi ba. Da ka wajibi ne ku sani. Yanzu me ya taimaki Kundila, wannan attajiri Kundila da ake faɗa, Alhaji Haruna? Ai zuwa ya tar malaminsa baya na, aka zauna da jiran karatu shiru shiru. Ice ina mala? Aka ce ya tafi nemo mai masa ya salga. Ice sai mala ya tafi nemo gamu, shi kuma yana can tun safe. Duk cinikin da suka yi anini uku, shi ce anini ɗaya zai biya, ba shi da kuɗin da zai biya gaba ɗaya. Suna ta ciniki ya kasa samu mutum. Yana dawowa mai ya samu? Sai ya tarar cewar shi Kundila ma ya ma tuɓe, ya ɗaura bantai, ya shiga ya yashe salgar, ya kwaɓa ƙasa ya rufe. Sai da bayan la'asar, su ga ɗalibai suna ta jiran malam ya dawo tun safe. Sai ga malam ya dawo bayan la'asar lis, ya samu wanda ƙyar, wanda ya ce ya yadda zai yi a ani biyu. Ya ce ku kauce, ya shiga gida, ya ce za a shigo. Suka ce me za a yi? Suka ce ai Kundila ya gama ya yashi. Kaga ba shi yasa shi ba. Lokacin da Malam Sani Kafin ga Malam Shehu Mai Hula da ƙaramin ƙaninsu shi Man Tijjani suka yashe salgar Malam Salga, ai baya nan. Amma gashi cida suka dinga koyaushe, ai da an yi zancen Shehu Man Tijjani zaka ji an ce madalla, an ce Shehu Sani Kafin madalla, Shehu Mai Hula. Saboda me? Saboda abin da aka tarbiyyantar da mu kenan. Baka buƙatar sai an ce yi kaza. Shi sa malamai suka ce laifi ne ma ka zo ka ce yunwa nake ji. Kamata yi ka ce akalla abin da ake nema da kai, wallahi tun sabon karya ba. Ya ishe ka. Duk wanda yake nan shi ya san me zai. Kada ka ce don Allah a bani abinci. A'a, da ka ce wallahi tun sabon karya ba, ko kuma ganin nan jiya gidana ba mu ci abinci ba, ya gama magana. Shi sa Ahmad bin Hanbali ce duk wanda ya mutu a unguwar da mutane sun sai na cikin talauci, yunwa ta kashe shi, kowa yayi zunubin kisan kai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.